Hakan ma zai iya wani rikici ne ma wanda aka gudu, wani rikici ne wanda zai iya haddasa.
A lallai wannan bawan Allah ya burge ni sosai Da ya tsaya ya magana ƙarara.
Kun gane? Ai wa juna adalci.
A tabbas maganar ka gaskiya ce, rashin zuwan Masussuka Nijar zai iya kawo hargitsi a ƙasar gaba ɗaya, inda abin da ake la'akari da shi akwai malama da yawa da suke shiga na ɗariƙu daban-daban. Rashin shigan wato Masussuka wato Nijar zai iya kawo rigima. Kafin mu kawo muku labarin, za mu so ku yi mana share, ku yi mana partage ɗin wannan bidiyon duk inda bai shiga ba, ga masu wa'azi su masu saurari wannan bidiyon, ku yi mana partage duk inda bai shiga ba ya shiga. A yau tattaunawa ce za mu yi akan rashin zuwan Masussuka Nijar, inda a wannan lokaci shine kawai ake ta yin magana zuwan Masussuka Nijar, zuwan Masussuka, inda muka ga 'yan gwagwarmaya da yawa da yawa sun fito suna ƙalubalantar zuwan Masussuka. Ba sa son zuwansa, ba sa son menene ma yasa zai zo, wane ne ya ci ya zo dai da sauransu, inda muka ga suna ta yin maganganu a kan Masussuka da Sha'aibu da sauran dai 'yan gwagwarmaya na CNSP. Duk mun ga sun saki waɗannan bidiyoyi, amma akwai manya-manya da ba mu gani ba sun yi magana akan wannan malami, wato Malam Masussuka, ko kuma in ce Sheikh Masussuka. Ba mu ga su Habibullah, su a shugaban matasa, duk dai ba mu gansu ba, amma muna dako in dai muka ga sun yi, su ma za mu zo mu baje koli mu faɗi irin abubuwan da ya kamata. Lallai wannan matashi ya yi magana a inda ya ce kowa yana da ra'ayinsa kuma da ra'ayin da zai yi addini a kai. Ya kamata a kullum mu san menene muke yi. Musulmi dai guda ɗaya ne, kuma musulmi ɗan uwan musulmi ne a duk inda yake. Ba wai don a'a ra'ayinku bai zo ɗaya da mutum ba kuma ka ce a'a kai sam-sam kaza kaza. Ka yi ra'ayinka ne yake yi ra'ayinsa. Kai yadda ka fahimci a musulunci sai ka yi yadda ka fahimta, shi ma wancan ya yi yadda ya fahimci musuluncinsa. A haka kowa Allah zai ɗauki ladan nan da ya bashi. So bai kamata ana amfani da irin waɗannan abubuwan ba ana raba mana kai. Ya kamata a ce mun kai lokacin da mun mallaki hankalin kanmu, amma ba kowa ne zai tsaya ya fuskanci ni kaina abin da nake goyon baya ba. Ni bana goyon bayan Masussuka, ba kuma na goyon bayan 'yan Izala ko kuma 'yan Shi'a ko kuma 'yan kaza. Ni abin da na tsaya a kai shine a'a, dukkanmu musulmai ne. Ya kamata a ce wannan rabe-raben kan duka bai kamata mu yi ba, saboda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam bai raba mana kai ba kafin ya yi wafati. Ya ce hatta Kiristoci ma mu zauna da su. To ina ga mutumin da ya ce la ilaha illallah? So kaga ba ka da hujja da za ka yi ka ba da shi. A lallai na ga ƙoƙarin wannan bawan Allah, saboda duk shiga na social media shi kaɗai ne na ga ya zo ya yi magana ta fahimta, ya yi kuma wayar da kan jama'a, inda ya ce lallai in dai Masussuka bai zo ba to Nijar za a yi rigima, kuma dole wasu malaman ma ba za su shigo ba. Amma kai menene ra'ayinka akan wannan takaddama?